Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da zaɓe yanzu da yake wakana, ana sanar da sakamako a yanzu kai tsaye a AIT a nan Abuja. Da farko dai abin da nake so in yi tambihi zuwa ga mutane shine, na farko mu sallama lamarinmu zuwa ga Allah. Duk wannan rikici da ke afkuwa tsakanin, kusan duk rikici ne wanda yake tsakanin su, mu talakawa galibi abin da muke amfana da shi kaɗan ne. Kuma mu rage alfahari, duk wanda Allah Ta'ala ya ba mu, mai addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya zama alkhairi ne gare mu. Domin ta iya yiwuwa kai wanda kake supporting kake ganin ya dace ci, bai yiwuwa ba alkhairi ba ne, wanda baka supporting kake goyon baya ko wanda baka zaɓen ba shine alkhairi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi kaɗai ya sani, ko ba ku sani ba. Wani abu kuma da yake ƙara ba da mamaki, a baya mun ta kiraye-kiraye mutane su fito zaɓe saboda Labour Party ɗin nan, wato masu zaɓen Peter Obi, Kiristoci kenan. Mutane suna ganin kamar wasa, yanzu wasa-wasa. Abin da zai baka mamaki, yanzu Peter Obi ya ci jihar Lagos. Ma'ana ya yi hatta ya wuce shi Tinubu ma da yake jihar Lagos. To kaga wannan abin mamaki ne gaya. Ya ishe mu darasi, domin su suna da haɗin kai kuma mabiyansu na musu biyayya, amma mu kuma rabuwan kanmu ya ishe mu ma, domin adadin mu ma an sani muna da yawan da babu wani Kirista a ƙasar da ya sai ɗaga mana hannu. Amma mutanenmu da dama sun je sun zauna sun ƙi fita zaɓe. A nan Abuja mun fi su yawa, amma wallahi ƙuri'un da suka bayar zuwa ga Labour Party ya ninka abin da mu muke da shi. To saboda haka abin kunya ne gare mu mu zauna irin wannan yanayi ya same mu, kuma daga ƙarshe in matsala ta same mu zo muna kuka muna cewa ai ƙaddara ce daga Allah. Wannan ba zai zama ƙaddara ba, sai dai mu ce sakaci da kuma lalacewa da wato ainihin rashin ko in kula daga gare mu. Daga gare mu. Domin kuwa mun zauna muna cewa Allah ya taimake mu. Kuma Bahaushe yana cewa Allah ya ce tashin taimake ka. So a taƙaice a wannan babi, mu ko da yake kowa duk da kasancewan kowa ya san ra'ayina ne, na fi ra'ayin Wazirin Adamawa, kuma Allah shi nake fata ya ba mu nasara. Tare da haka kuma ba na gushewa da yin addu'a Allah Ta'ala ya zaɓa mana abin da zai zama alkhairi ga wannan ƙasa namu ta Najeriya baki ɗaya, wanda za a waye gari kowa ya zama yana alfahari da ƙasansa, ba wai ya zama duk lokacin da aka kira Najeriya ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. So dukkaninmu mu yi addu'a mu kuma cire fankama da alfahari. Abin yana hannun Allah ne. Allah shi ya san wanda zai ba mu wannan mulki, kuma shi ya san hikimar da zai ba ma duk wanda zai ba mu. Allah muke roƙo, duk wanda zaka ba mu wannan mulki, Allah ka sanya jin kansa, jin kanmu da kuma tausayin mu a cikin zuciyarsa. A tare da kasancewar yanzu muna samun labari mai daɗi kan cewa shi Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya samu daman lashe jihar Katsina, cin zaɓen jihar Katsina da kuma Kaduna, kai har ma da Bauchi da Gombe. Kaga wayannan nasara ne mai girma, alama ne da yake nuna insha Allah Ta'ala za a kai ga nasara, kuma muna fata nasara ta zama alkhairi gare mu Najeriya baki ɗaya. Kuma mun ji labarin ya ci jihar Osun, duk da sauran wurare ba mu san me ake ciki ba, yanzu dai ake ta kawo abin da yake gudana na zaɓe kenan. To saboda haka muna kira ga mutane su kasance cikin addu'a da kuma wato ainihin karɓan duk abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu a matsayin ƙaddara, mu kuma wato ainihin addu'a kan cewa ko da ba ma son mutum, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ya zama da cewa shi ɗin ne zai zama alkhairi, ba wai mu makan mu zaɓi ba, ya zamanto zaɓin Allah shine zaɓin mu. Wannan shine zai sa mu wato yi alfahari da ƙasar. Dai kullum abin da nake kenan, ko da ina ra'ayin wane, ina ra'ayinsa ne bisa kyautata masa zato nake, ba bisa wai yakinin cewa shine zai zo ya gyara komai ko kuma ya kama ƙasa salahin da ake buƙata ba. Ko da mutum da zai zo ya hau mulki ya gyara abu ɗaya zuwa biyu zuwa uku, ai yayi ƙoƙari. Wannan abin da ake so kenan, ba wai wanda za su zo su hau mulki.
Damuwarsu su kwawar dukiya kuma su ci gaba da koma da ƙasar baya kamar yadda ake gani a yanzu. Wannan da ya ishe mu ishara, kuma ni ban ce dole kowa sai ya bi ra'ayina ba. Ni a kullum abin da nake faɗi cewa idan mutum ya ji daɗin wannan gwamnati shekara 8 da ta yi, yana da damar da zai iya ƙara zaɓenta. Idan kuma baka ji daɗin wannan gwamnati ba, to kakka yaudari kanka ka ce za ka ƙara zaɓenta saboda wani abu mai suna Muslim Muslim ticket. A'a, ka yi ƙoƙari ka ga cewa lalle abin da ka nuna ma dukkan wanda ya maka rashin halasci, ka nuna masa cewa baka ji daɗi ba ta fuskan wato canza shi da kuma juya masa baya. Wannan shine shawarwarin da muke shawartar yau. Amma duk lokacin da wani ya cutar da kai, ya ga baka ji a jikinka ba ko baka nuna wata alama ba, to yana nuna maka cewa babu damuwa kenan a tare da kai, zai ci gaba da cutar da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba a cizon mumuni sau biyu a rami ɗaya. To kawai shine magana. Wani za ka ga bai ji daɗin gwamnatin ba, amma tare da haka wai ya yaudaru cewa addini za a yi, bayan ƙasar ba ta ginu akan tsarin addini ba. Tsarin siyasar ƙasar ma babu lamarin addini a cikin ta. Kawai lokacin kamfen ne mutane ke amfani da addini domin cimma muradinsu, kuma bayan sun samu mulki kuma babu ruwansu da addini. Saboda haka ni ban ga wani ɗan siyasa da ya samu mulki a ƙasar nan ba ya kuma taimaki addini. Ku duba Buhari. Buhari shine ya hau mulki da sunan addini da kuma yanki, amma tare da haka har yau addini bai amfana da wato ainihin Buhari kai ba. Hasali ma sai ma cutuwa da addini ya yi bayan da sunan addini kuma aka zaɓe shi. To saboda haka irin wannan mataki ya ishe mu ɗauki izina, mu ɗauki darasi, kar wani ya zo ya yaudaru da sunan cewa wai addini za a yi ma aiki ko kuma addini zai ci gaba saboda dalilin su wane sun zo da suna. Ka aje wani abu gefe, ka zaɓi mutanen kirki. Domin wani ma za ka gan shi mai addini ne, amma wallahi bai da kirkin ko karsashin da zai iya maka abin da ya dace. To irin wannan kaga shi addini shi da kaɗai za ta amfana ko ba za ta amfane ku ba. To saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu shugabanci na gari a ƙasar nan, ka ba mu sa'a. Bayan haka, abin da muke ƙara samun labari yanzu, an ƙara tabbatar da cewa shi Alhaji Atiku Abubakar ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasa a jihar shugaban ƙasa, shine jihar Katsina kenan. Kuma bayan haka ya sake samun nasara a Akwa Ibom, kuma mun sake samun labari ya samu nasara a Delta. Muna fata Allah ta'ala ya sa ya zama alkhairi gare mu. Ba za mu gushe ba, muna ci gaba da yin addu'o'i. Kuma bayan haka an sake tabbatar da ya samu jihar Kaduna. Sai dai jihar Kano dai an kacaccala ƙuri'un ne tsakanin wato ainihin NNPP da kuma wato ainihin gashirin da suna shi Labour Party. Akwai wanda sun zazzaɓi Labour Party ɗin. Wannan da ya ƙara ƙara tabbatar mana da idan ya ƙara buɗewa game da wannan zaɓe. Su mutanen nan ba su da kara ko kaɗan. Ku duba fa, suna zaune a jihohinku, suna amfana da ku, amma ba za su iya zaɓen ku ba, tare da kasancewa adalci da dukkanin kara ana musu. Amma tare da haka yanzu duk sun amsa kiran shugabanninsu na CAN kan cewa su zaɓi Peter Obi. Yanzu ya nuna cewa suna da fawa, domin ko ba komai yanzu, ko da ba su ci zaɓe ba, abin da suke so su nuna muku shine suna da wato ainihin power hope nan gaba cewa za su iya wato ainihin yin nasara a zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Saboda haka ya kamata mu sake zage dantse don mu haɗa kanmu domin ganin wayannan mutanen ba su samu wani gurbi a Najeriya za su iya shugabancin ƙasa ba. Saboda kowa ya tabbatar da cewa mutane ne wanda ba sa son zaman lafiya, ba sa son kwanciyar hankali. Ko da yaushe so suke su ga wato suna saman mutane, suna ganin kowa ba kuma kowa ba mutum ba ne, su ne mutane. To a irin wannan mataki ya kamata a ce mun sake wayewa, mun sake duba makoman ƙasar tamu da kuma al'ummar da ke ƙasar da kuma wato ainihin zaman lafiyar ƙasar da ci gaban ƙasan. Ku duba waɗanda za su ke kishin ƙasan domin kawo ƙasa, ku kama ƙasa wato ainihin zaman lafiya. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana muwafaka, ya kare mu, ya kuma ba mu shugabanni wanda za su ci gaba da taimakon mu da kuma kishin mu. Duk wanda yake nufin ƙasar nan da alkhairi, Allah ka taimake shi. Wanda yake nufin ƙasar nan ta rushe ta kuma domin ya ga ƙasar ta samu matsala, ya ga ko kuma ɗaukar mataki ko kuma ganin cewa wasu mutane sun shiga matsala, Allah in dai ba nufin shi ƙasar ta ci gaba bane, Allah Ta'ala ko a ina yake, Allah Ta'ala ka nesanta shi da mu.